Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan ne mai suna Mai Waina 'Yar Mulmula, wallafar Zainab Ahmad, wadda aka fi sani da Real Aunty Z. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda mahaifiyar Khadija ke shirin zuwa ƙauye domin ta faɗo musu maganar bikin Khadija, inda ita kuma Khadija take niyyar aurensa da wata manufa wanda in hakan bata yiwu mata ba za ta shiga duniya kamar Sailuba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Da sassafe maman Khadija ta yi sammako ta yi ƙauye, sai yamma likis sannan ta kai. Sosai suka yi mamakin ganinta, don kuwa ko da baban Khadija ba mai hali ba ne sosai, yana da rufin asiri. Tun bayan auren da yake a ƙauye ya ganta aka basa, nan da nan ta ɗau girman kai ta ɗora ma kanta. Ita nan a dole ta auri ɗan birni, ba ta ƙara waiwayar ƙauye ba. Daman iyayenta sun rasu, a hannun ƙanwar babarta ta taso, ta haɗa ta da 'ya'yanta kamar ita ta haife ta, amma ta yi mata butulci na ɗan adam kenan. A gidan ƙanwar mamanta ta sauka, ta tsufa sosai har ba ta gani sosai, sai sanda amma tana jin sallamarta ta gano ta. Wa nake jin muryarsa kamar Shamsiyya? Ni ce Umma, ta faɗa tana ƙarasawa wajen ta. Ta taimaka mata suka shiga ɗaki. Nan da nan iya ta fashe da kuka tana faɗin, kina nan daman Shamsiyya, amma kwata-kwata kika zubar da mu, gashi mu ba mu san gidan da kuka koma a birni ba tunda kuka tashi a tsohon gidanku, ta faɗa tana rushewa da matsanancin kuka. Baba, dan Allah ku bar tuna baya, a yafi juna, halin rayuwa ne. Tunda mijina ya mutu ban da abin da yake gabana sai ko Allah ne kawai bai kawo ni ba. Haka kuke rayuwa, ashe duniya ta yi tsanani, don Allah ki yi haƙuri Umma, ta faɗa tana jin tausayin tsohuwar. Shikenan Shamsiyya, Allah ya nufa za mu gana, shi yasa da kin zo kin samu na mutu. Nan dai suka shiga firar bayan saduwa. An gaggaisa sannan ta faɗa mata auren Khadija, wani kukan ta ƙarasawa tana faɗin, ban san 'yar ba ma, amma har za ta yi aure, oni da Hassana tana da rai da ta ga kamar ban riƙe zumunci ba. Haƙuri ta ƙara bata tana shaida mata komi ya wuce, yanzu za ta gyara insha Allahu. Kankace me an cika maman Khadija gaba da kwanukan maƙota kusan ƙauye da haɗin kai, faɗi ake yarinyar iya mai daddawa ce ta zo daga birni. ‘Ya'yan iya ma sun zo, amma a cikin ‘ya'yan nata biyu sun rasu. Nan suka yi ta jimami da al'ajabi ganin ashe tana da rai, don wasu a nan ƙauyen suna ta raɗe-raɗin dan ɗan yankan kai ne ta aura a birni tunda bata ƙara waiwayarsu ba. Kwananta 3 a ƙauye duk ta zaga dangi da 'yan uwa da abokan arziki tare da shaida musu biki. An kuwa ce za a zo, nan ta kama hanya ta dawo gida cike da alkhairan mutanen ƙauye. Tun bayan tafiyar ta ƙauye, Barandami kullum sai ya zo ya ɗauki Khadija sun je restaurant sun ci abinci, ita da Ruma ƙanwarta. Sosai Khadija ta sake masa, ta mai da komi ba komi ba, duk a zuciyarta ba ta so, amma gangar jikinta ba ta taɓa iya masa tsiwa ko musu kamar kullum. Aiki ya yi kyau kenan. Ta dawo gida, nan ta sa Khadija ta kira mata shi a waya ta shaida masa ya turo magabata, za a ɗaura auren nan da sati 3 masu zuwa. A gaban Khadija ta yi komi tare da faɗin ƙanin babanta zai zo ya amshi auren. Da yamma ta je gidan ƙanin baban su Khadija ta shaida masa zuwan su Alhaji neman auren Khadija. Ya yi murna ƙwarai da gaske, sannan ya ce amma ya kamata a yi bincike kafin amsar kuɗinsu. Daman can sun san halinta, ba mutunci ne da ita ba sam. Katse shi tai tana faɗin, ba wannan na tambaye ka ba, aure kawai za ka amsa, in kuma ba za ka amsa ba ka faɗa min tsaf, zan iya amsar ma 'yata aure ato, dan dai kawai na fita hakkin ku yasa na zo, in kuma baƙin ciki ne za ka nuna to babu komi, gari da yawa maye baya cin kansa. Ya sha mamaki gani ashe har yau halin nata. Tabbas Hausawa suna gaskiya da suka ce duk daɗewar da kuka yi baka ga mutum ba ka tambayi me ya tara, amma halinsa na nan daram dam babu canji. Ni ma so nake na fita hakkin da Allah da manzansa suka gindaya akan sharuɗan aure, don haka bincike ya zama dole, kuma zan ga uban da zai ɗaura mata aure bayan muna nan da ranmu ba mu mutu ba. Dalla dakata mun malam, sai yanzu ne zaka nuna iko na?
Na uba, tunda ɗan uwanka ya mutu sau nawa ka kawo min kwanon shinkafa ko masara? Iye, ka ji min mutumi, to bari ka ji, ko ma wani kalar bincike za ka yi ka daɗe ba ka yi ba, amma ka sani aure tsakaninsu babu fashi. Daga haka ta tashi ta gaba abinta. Mamaki ya cika sa yana faɗin, shikenan ai yarki ce, zan amsa a hakan kanku. Tana tafe tana ƙorafi kamar sabon kamun mahaukaciya ta ƙarasa gida. A hanya ta gamu da Talatuwa tana mata faɗan rashin zuwa aiki kwana biyu, haƙuri ta bata akan bata da lafiya ne. Nan dai suka daidaita, ta shaida mata auren Khadija nan da sati 3, ta gaba abinta. Dam dam haka gaban Talatuwa yayi, ina ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi, yau ɗin nan zan sa a muku farraƙu wallahi, aure tab da sake. Amma a fili cewa ta Allah dai ya sa alkhairi ya bada zaman lafiya. Nan maman Khadija ta amsa da amin, ta yi wucewarta, ita ma Talatuwa ta yi gaba tana saƙa da warwara. Da sassafe Talatuwa ta shirya tsaf ta yi hanyar kan dutse wajen bokanta, bata samu layi ba ta faɗa ciki, samun sayayi yana ta murmushi, daga gani baccin yana masa daɗi. Boka boka, haka ta kwala masa kira, a firgice ya tashi yana mutsike ido. Guri ta samu ta zauna, nan ta karanto masa buƙatarta. ‘Yan dube-dube da maganganu yayi na tsawon mintuna, sannan ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, aure babu fashi, dole ne sai dai in kina so na lalata komi. Ɗan Tsumburburi ya ce sai kin basa jikinki sannan zai yi ƙundumbala ya lalata komi. Daman ta saba da wannan, duk da masifar warin da take ji in ta shiga ɗakin da kuma yadda aljanin yake having sex da ita, ba ƙaramin jigatuwa take ba, amma in dai hakan zai sa ta lalata wannan aure haka za ta yi. Tashi tai tana kwaɓe mayafinta tana cewa sai an rasa wani abun ake samun wani abun. Ta amince, sannan ta yi ɗakin da take samun ɗan Tsumburburi. Ɗakin yana da duhu sosai, tana shiga ta ciccire kayanta ta wurgo waje, ta yi kwance a rigingine, ta yi daidai ɗaiɗai abinta tana jiran ɗan Tsumburburi. Shi kuwa boka ganin ta shige ya fashe da dariya yana faɗin, zan sha daɗi yau, daman jira nake wata ta zo, wallahi a matse nake. Ta ƙofar baya ya bi ya shige ɗakin ya afka mata kamar dabba. Sai dai ya yi awa guda cir sannan ya fito ya zauna yana jiran ta fito. Daman shi ba wanka ba wanki, haka ya maida kayansa ya yi zamanta yana faɗin, wallahi daɗi gare ta, cewa zan ta dawo jibi na samu na ƙara. Da wannan maganar Talatu ta fito tana ɗingishi ta maida kayanta, ɗaukar mayafinta ta yi ta yafa tana faɗin, boka zan iya tafiya? Dakatar da ita yana faɗin, tsaya, akwai sharaɗi, dole ki dawo gobe da jibi. Ɗan Tsumburburi ya ce so uku zai yi sannan aiki ya kammala, kuma a ranar zaki ji komai ya lalace. Sai da gabanta ya faɗi, amma saboda son zuciya ta amince ta tafi tana mamakin wari irin na ɗan Tsumburburi. Iyayen Barandami sun zo an tsaida biki, sun ba da sadaki 500,000 cif. Ranar maman Khadija kamar ta mai ɗan farin ciki. Khadija ma jin maƙudan kuɗin sadakinta ba ƙaramin daɗi ta ji ba, nan ta ɗaga waya ta sanar da ƙawarta Sailuba komi. Kwanci tashi babu wuya, jibi ne za a ɗaura auren Khadija da Alhaji Barandami. Kayan lefe da kansa ya kawo kaya, ba a maganar tsada da haɗuwar wannan lefe. A gidansa kuwa matarsa bata ma san budurin da ake ba sam. 'Yan ƙauye sun zo da yawansu, kuma Alhaji shi ya masa anko gaba ɗayansu, don ko ita Khadija ba ta da ƙawa ko ɗaya sai dai Sailuba. Mama ta dage sai gyara Khadija take ciki da waje, abun ba a magana. Kwance take a kan ɗan gatanta ƙudunduna da wani yalolan bargo, duhu ya mamaye idon ta, ga zani irin wuta da ke cinta fal-fal duk da uban hayaƙin da ya mamaye ta. Idanunta so take ta tashi amma ta kasa, kamar dannau ya danne ta. Ganin Khadija ne a cikin wannan duhun, tana ƙoƙarin ganin ta ceci mahaifiyarta amma haka ta kasa cetonta. Tana ji tana gani maman tata ta afka cikin wuta da ke ci falfal. A gigice ta farka daga wannan mummunan mafarkin da ta yi, zufa duk ta kama ta kamar an watsa mata ruwa. Wannan wani irin mafarki ne haka babu daɗin ji? Anya magauta ne suka taso ni a gaba ba suna son ganin bayana ba ne? Haka ta yi ta zancen zucinta. A ranar dai bacci ya gagari mama, ya yi fir sai da asuba sannan bacci ya yi gaba da ita. Ƙarfe 7:30 daidai ta farka sakamakon hayaniyar baƙi, ba don taso ba ta taso aka ci gaba da haɗa hadar biki. A ɓangaren amarya kuwa sun yi magana da Sailuba tana hanya tun da gobe ne biki ta zo. Ita da 'yar Audu. 'Yar Audu wani ɗan daudu ne da ta so ta zo ɗaya da Sailuba. Tasu ta zo ɗaya sosai.
Ya sa inda za ta unguwa to kafar ta kafar shi. Kiran Khadija ta yi a waya ta fito su wuce. Khadija ɗaukar mayafinta ta yi tana faɗin, "Safna, zo mu je wajen ƙunshi." Yarinyar ƙanwar babanta ce Safna, ta zo biki ita ma. To duk su ne ƙawayen amaryar nan. Suka rankaya suka yi wajen Sailuba. A mota suka same ta, ta ci uban gayu da wata doguwar riga da ta ji uban stones a gabanta, sai walwali kawai take. Buɗe musu bayan mota ta suka shiga. "Ƙawata, wai haka kike yawo babu ko ɗan mayafi?" Cewar Khadija. ‘Yar Audu ce ta waiwayo tana faɗin, "Waye haka yake magana kamar ta?" "Allah oni," ta faɗa tana kama baki, ita a dole mace. Khadija mamaki ta ganin ƙato da zani kuma an sa jallabiya a ciki, sannan an ɗaura ɗan kwali a atamfa. Ba tantama wannan Daudu ne, cewar Khadija a cikin zuciyarta. Wajen wani katafaren shago suka je domin yin wannan lalle. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kuna jin yadda take kayawa. Ga dai bikin Khadija ya zo, sannan kuma mahaifiyar Khadija tana cikin mugun mafarki. Sannan kuma uwa uba ga wannan Talatu ta yi rantsuwa cewa sai ta lalata bikinsu. Me zai faru kuma ya za ta kasance? Muna godiya sosai, ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kasance. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku kasance tare da mu cikin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Muna godiya sosai, ku huta lafiya.